بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيد محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya annabi, ina yi mana barka da haɗuwa a wannan guri mai ɗimbin albarka wanda ya tattara bayan Allah. Yanzu muka saurari muhabara ƙayyima daga Asayid Bashir Sheikh Bauchi. Muka saurari bayani daga bakin Asayid Ali Abdulrahman, ga kuma gaba Asayid Ibrahim Mansur Kaduna, wanda duka muka haɗu a nan saboda soyayya ta annabi. Mun haɗu a nan, sufaye suna cewa mastudi a fi gaibi sara'ir za fi shahadatu zawahir. Da abin da aka ɓoye shi a cikin zuciya, to in ka tsaya a hankali za ka ga masu fassara suna nan, za ka ga masu fassara wannan abin. Gaban jikinka su za su fassara abin da yake cikin zuciyarka. Yanzu da zarar kaga mutum ya ɗau giya ina sha, to tun a zuciyarsa ne giyar, sai gabansa su ji ba yadda za a yi sai dai ya ɗau giya isha. Yanzu kamar nan yadda muka taru, san annabi ne a can cikin zuciyarmu, to sai zama ba yadda za mu iya shiru mu iya ɓoye wannan abin sai idan mun fito an tara dukiya mai yawa an ƙarar da ita don neman yardar wannan annabi mai girma. Jiya, shekaran jiya ne? Shekaran jiya a wajen zikirin Juma'a na yi bayani cewa sau da yawa idan muka zo irin wannan gurare, ya lokaci ya yi, lokaci ya yi da mu da muke yin maulidi ya zama wajibi yanzu idonmu da ganinmu ya canja daga yadda muke kallon maulidin annabi a jiya. Saboda me? Saboda ka san duk ilimi mataki-mataki ne, wanda iliminsa ya kai na mahabbar annabi ya zo ya ɗebo dukiyarsa a zo a yi hidima kamar haka, to ka san akwai wani abu. Kuma na faɗa cewa komai da ka gani tsarin Allah ne, yadda Allah ya ga dama haka yake shirya abu. Ubangiji shine ya halicci Annabi Muhammadu, kuma da ya halicce shi sai ya ba shi suna Muhammad. Abin da ya sa ne na yi magana wacce take abin da nake faɗa duk na faɗe shi ranar Juma'a, cewa Ubangiji da ya tashi sai ya halicci annabi, sai ya ba shi suna Muhammadu, ya ba shi littafin da ya zo da shi. Za ka ga an fara da alhamdulillah.
Kaga da Muhammadu da Alhamdu ai an yi kama ko? Ana nan sai ya bashi wata tuta da ake kiranta Liwa'ul Hamdi. Wannan tutar a filin kiyama za a yi aiki da ita. Sannan sai ya bashi wani matsayi sunansa Al-Maqamul Mahmud. Sannan sai ya ɗauki al'ummarsa ya ce sunansu Hammaduna. To shi annabi ta ko'ina hamdu ce ta kewaye shi. Shehu Ibrahim yana cewa waya kafihi madhan zatuhu wasu fatuhu. Manzan Allah za ka ji tun da sunansa Muhammadu, kuma ba wani ne isa mu sunan nan ba, Allah ne. Shi kuma idan Allah isa ya faɗi abu, to har abada ba za a je ƙarshen ilimin wannan abun ba. Ai na faɗa cewa da yawa za ka ji Allah ya faɗa abu a Ƙur'ani, ba fa yaban abin yake ba, faɗarsa kurin ya yi, amma sai ka ga ilimin da yake jikin abin ba za ka iya kaiwa ƙarshensa. Yanzu makaginmu ya ce, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Wai mutane ba za su kalli yadda na halicci raƙumi ba? Ku kalli yadda na halicci raƙumi. Kaga Allah ba yana yaban raƙumi ba ne ko? Ya faɗi kare a Ƙur'ani, kuma karen nan ba yabansa ake ba, faɗarsa dai kurin yayi. Sai ya ƙuluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Yanzu Allah ya faɗi kare. Wani daga cikin manyan tabi'ai, Al-Hasan al-Basri, ya ce tunda Allah ya faɗi kare a Ƙur'ani, to a jikin kare akwai siffofi guda 10. In dai ka riƙe siffofin nan guda 10, za ka rayu lafiya lau a duniya, ko asibiti ba za ka ƙara zuwa ba. Kuma sannan an tashi alƙiyama kana cikin baƙin Allah na girma, aljanna kawai za ka shiga, ko duba aikinka ba za a yi ba. Amma siffofin suna jikin kare, saboda Allah ya faɗi sunan kare kurin, ba fa yabansa yake ba, ina maimaita mana bayaninsa kurin yake yi. Aka ce da Imamu, da Allah ka gaya mana wannan siffofi. Yace kaga kare tun daga ran da uwarsa ta haife shi har ya mutu ba zai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba, sai dai ɗan taɓa kaɗan sai ya haƙura, sai kaga cikinsa ya ɗame. Aka ce to wannan siffa suwaye? Yace haza da'abul muttaqina, wannan siffar masu tsoron Allah kenan. Shi yasa sayyidul wujud tun da izo duniya bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba har ya koma ga Allah. Shine da ran da aka kawo masa likita, da aka bashi likita daga sarki Muƙauƙis, sai manzo Allah ya ce likita yi tafiyarka. Aka ce da annabi likita fa yana da muhimmanci. Ya ce to ai ni ba zan taɓa haɗuwa da likita ba, saboda ni ba na cin abinci sai ina jin yunwa, kuma idan zan ci ɗan kaɗan zan ci. An gama da likitancin duniya daga na farko zuwa na ƙarshe. Kai ma ka gwada haka, ka daina buda da safe kana ta gudu, kana ta gudu. Aka ce siffar kare ta biyu shine kare baya bacci da daddare. In dare ya yi to ya farka kenan, ya dinga yawo, in kaga zai kwanta sai da asuba. Sai wannan siffar suwaye? Aka ce, ya ce haza da abul khashi'ina, wannan siffar masu tsoron Allah kenan. Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. To kare me shi idan ya tura shi ya kamo abin farauta, da ya zo da abin farautar bai ce ba fa, sai ya karɓi abin farautar, maimakon ma ya yaba masa sai isa kafa idake shi da ƙarfi, amma haka zai haƙura isa ke bin bayansa. Ce wannan siffar suwaye? Shi haza da Abul muridina, wannan siffar muridai da shehunan su kenan. Kare Allah ya bawa hakikanin, amma saboda ya faɗi kare ne kurum, ba yabansa ake yi ba, To ya za ka yi da wanda shi kuma tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshe yabansa ake yi? To shi kuma ya kake ganin Allah ya ce shi ne Muhammad, abin yabo? Shi sa za ka ji shi kuma Allah sai ya nuna mana cewa wannan yabon da za a yi wa annabi ba ku fa na bari ku yi masa yabon nan ba. A'a, tun daga fadar Allah ake yabansa. Allah yana yabansa, kai sai ka ji kafiri ma ya yabe shi. A bakin kafirai an ji yaban annabi. Yanzu idan ka dubi Alkur'ani sai ka ji ga annabawa manya-manya masu ƙarfin mukami, amma Ubangiji in zai faɗe su, ai sunansu kawai yake faɗa ko? Kurin sai ka ji ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya Yahaya, Yahayan nan fada za a buɗe ma mukaminsa, wallahi mutuwa za ka yi. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Zai ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam. Kaji manyan annabawa ne fa malam, duk halitta ba mai mukaminsu. Amma idan zai ambaci Annabi Muhammad, in zai ambace shi sai ka ji yana cewa ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu. Haka Allah yake ce masa. Karewa ma sai ya kafa doka ya ce kar in taɓa jin wani ya ambaci sunansa kamar yadda yake ambatan abokinsa. Ka san akwai wani abu da ake kira protocol ko? Shine shi wannan ofis ɗin aikinsu su tsaya su ga menene maslahar wannan shugaban. Kayan da zai sa ma wannan ofis ɗin ne suke kula da shi ko? Hular da zai sa in an gaba ta dace ba su za su ɗauko a canja. To a fadar annabi Allah ne ke masa wannan abu. Shi ne yake tsayawa ya kalli annabi. Abin da aka yi ɗin ya yi daidai ko bai ba. Idan bai ba yanzu zai magana. Su Abu Jahil suka zo suka ce ya Rasulallah, so muke tun da abu ya zama haka, ka yadda ma mun yadda za mu yi imani da kai, amma sahabbanka mafi yawansu talakawa ne, mu kuma muna sarakunan maka, ya za mu zo mu zauna da talakawa? Abu zai yiwu ba. Abin da za a yi, ware mana rana, su ma ka ware musu ranarsu. In muka zo to kar mu gansu, in sun zo mu ma ba za su gan mu ba. Sai shugaba yana tunani, sai ga wahayi, sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wasu bir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum. Ka yi haƙuri ya Rasulallah, ba yadda za a yi a basu rana. Kullum da wa'annan masu yaga rigunan da su za ka zauna, kai zaman ka tare da su. Waye ya masa wannan izini? Ai Allah ne. Ka zauna da su. Shikenan, da safe ta yi sai ga su Amiru ɗan Fuhairata sun zo. Suna manzo Allah yana ganin su, ina musu jinjina, na gaishe ku bayin Allah, wanda Allah kansa ya ce in yi haƙuri in zauna da ku. To ran nan ya auri Sayyida Zainab, sai ya ce su zo zai haɗa musu walima, yana gayyatar sahabbai. Malam, a ce yau Annabi Muhammad shi yake kiran walima, waye zai zauna? Ai kafin ka ce wani abu gidan annabi ya cika, an cika ɗaki, an cika tsakar gida, an cika ko'ina. Shikenan aka zo aka kawo abinci, aka yi walima, aka gama. To fa da aka yi walima aka gama, sai kowa isa mugu ya ƙara zamansa, suka ƙi tafiya. Shehu Ibrahim da ya zo fassara nan gurin sai ya ce ai ko ni ne dama ba zan fita ba wannan gidan, sai ka fito wanda a gun Allah shi kaɗai ne gida, da yake cewa inna ma yuridu Allahu Li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. To wannan shine gida fa. Shehu Ibrahim ya ce wa hukka lahum, ya cancanta kar wanda ya fito dama. To sai manzan Allah ya duba, sai ya ga ba su fita ba, sai ya koma ɗakin Sayyida Aisha ya zamansa. Bayan lokaci mai tsaho sai ya kuma dawowa, yana so ya ga sun tafi ko ba su tafi ba. Sai ya ga suna nan ba su tafi ba. An ce wasu sun tafi, wasu 'yan tsirari ne kawai suka zauna dama. To a ƙa'ida saboda kasancewarsa Muhammadu da kuma cewar yanzu na faɗa Allah ne yake dubawa ya ga meye zai takura masa, menene zai bi shi yadda yake so. To wannan zama ya damu annabi, so yake su tafi, sai ga wahayi ya zo. Ya ayyuhal ladzina amanu, kai mumunai, jiya ɗazu ba Allah ya ce a haƙuri a zauna da su ba? To yanzu kuma wannan dokar ta karye kuma. Ce la tadkhulu buyutan nabi, kar wanda ya kuma shiga wannan gidan. Ga doka nan daga min fauki sab'i samawat. Allah ya ce kar wani ya kuma shiga nan gidan. Sharadi illa an yi uzana lakum ila ta'ami, sai idan manzon Allah ya ce an dafa abinci ku shigo ku ci. Walakin idza du'itum, in ya kira ku din fadkhulu, to na yadda ku shiga. Wa idza da'imtum, amma fa idan an ci abincin nan in ji Allah, fantashiru, kar in so maganin wani a cikin gidan nan. Wala mustani suna li hadisin, kar in ga wani ma yayi magana da wani a cikin gidan, a fito waje a yi maganar. To jama'a, abin tsoron, abin tsoron, sai Ubangiji ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya, haka ina takurawa annabi, in kuka takura masa kuke yi, fa yastahayi minkum. Jama'a, makagin halitta ne fa yake wannan magana, ba shugaban ƙasar Najeriya ne yake wannan magana ba. Yace inna zalikum kana yu'zin nabiyya, haka yana cutar da annabi, yana damunsa. Fa yastahayi minkum, shugaba alaihi salatu wassalam yana jin kunyarku. Sai Allah ya ce wallahu la yastahayi min alhaq. Allah ya ce ni kuwa tun da gaskiya ne ba zan ji, don haka sai Ubangiji to abin da za a yi, ku tashi ku fita, saboda zaman ku na ga ya takura wa masoyina. To jama'a, akwai wata kalma, tunda da'irar mu ce wannan, ba wanda zai shigo mana muna ciki. Maulan mu Shehu wannan aji. A maulan mu Shehu Ibrahim sai yake faɗa wata kalma, ina cewa ifadatuhu minhu ilaihi fa halani mahayya rasulullahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al'isu la tujdi wal aqdamu dallati. Yan uwa, lallai wallahi lokaci yayi wanda yanzu dukkanin almajiran Shehu Ibrahim ya zama lallai wannan titin da yake tafiya a kai dukkaninmu mu hau wannan titin. Wannan mashhadi almashahidul aliya na annabi, wallahi ba wanda ya san su sai da'irar Shehu Ibrahim, wanda su ne suka ɗanɗani sirrin annabi na hakika. Manzan Allah ba wasa ba ne. Muna kallon yadda rijalu suke ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya, ba sa buƙatar sauran wani abu. Yanzu alal misali maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi, da Allah ka kalli rayuwarsu ka gani.
Yanzu iya tafiye-tafiyen da i a cikin ƙasa da waje don ɗaga tutar annabi, waye zai iya faɗar adadin wannan tafiyar? Ba a ji ba a gani, akan haka aka faru, akan haka aka yadda a ƙare. To amma mukaminsa, su ahlul haƙi ai sun san duk da cewa in wuyanka ma ka bayar aka yanka, ba kai komai akan manzan Allah ba. Saboda me? Saboda yadda Allah yake masa, yadda Allah yake masa, wallahi tallahi ba wani mizani a duniya. Isa za ka ji maulanmu Shehu Ibrahim, ƙarfin jalalarsa a duniya shine fana'insa da annabi. Yadda ya ƙare baya jin motsin kowa, baya jin motsin komai. Domin shi annabi, kaman inda muka bambanta da sauran mutane shine Allah yana magana da shi ta harsuna ne daban-daban daban-daban, ya fi adadin yawan halitta harsunan da Allah yake magana da annabi. Ga dama ya yi magana da shi a kan wata kujera wanda sai muga kaman a kusa yake, sai ya ce ma innaka la tahdi man ahbabta. Ya Rasulallah, aka ga kai ba za ka shiryi wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ya ce ni kaɗai ne nake shiryar wanda na ga dama. Kana matsawa gaba sai ka ji ya ce wa innaka latahdi ila, na rantse da girma na dubuwaya ta, in ba kai ba ba wanda yake shiryarwa kan tafarkin gaskiya. To yanzu in a iya hankali irin namu ne, ai sai ka ce an yi karo ko? Sai ka ce ai karo aka yi, an yi tufka a can, nan kuma an warware. To ba tufkar da aka yi, ba warwarewar da aka yi. Sai inda ka san me ake nufi, da ka san tajalliyatu irin nasa, wanda sahabbansa in suna tare da shi kullum akwai shafin da yake buɗe musu. Ran nan sahabi Sayyidina Abu Huraira ice muka wayi gari muka fito da safe, muna fitowa sai muka ji zuciyarmu wato wani irin ƙauna muke wa annabi da ba mu san irinta ba. Ce muka kalle shi, muka ji da za a ce annabi zai tashi yanzu ba mu san irin halin da za mu shiga ba. Da manzon Allah zai tashi daga inda muke, suka ce ba su sanya za su tsinci kansu ba. Abu Huraira ya ce kawai sai muka ga ya tashi, yana tashi kuma sai muka ga kawai ba maganinsa, kuma mun ga ba gida ya shiga ba. To ina ya tafi? Nan fatake sai sahabbai aka bazama ana neman ina annabi Muhammad yake, ina ya shiga, ina ya tafi. Abu Huraira ya ce wallahi da na dinga sauri, na dinga sauri ina tafiya, leƙa nan, leƙa nan, in duba nan, in duba nan. Ya ce har sai da na je wata unguwa Banin Najjar. Ya ce ina zuwa wani babban kango ne ƙato, na duba kusurwarsa guda huɗu ban ga ƙofa ba. Sai na ga wata ƙofa ta ƙasa, magudanar ruwa ce, ga ciyayi a gefenta, kuma ruwan yana da faɗi. Ya ce hakan na taho da gudu na tsallaka ruwan nan, na samu hanyar gefe na shiga. Ya ce da na shiga sai na tarar da manzan Allah ya harɗe ƙafarsa. To ya aka yi haka? Ya aka yi manzan Allah ya zo nan? Ya ce kuma ina shiga, a hadisin Muslim ne fa wannan hadisin yana nan. Ya ce ina shiga sai manzan Allah ya ce wannan Abu Huraira ne. Abu Huraira ya ce ba fatin yau muke tare da shi ba, amma ni kaina sai da ya tambayi sunana. To wani halin ne wannan? Wani halin ne? Shikenan sai na ce na'am ya Rasulallah, ni ne Abu Huraira. Sai ce me yake faruwa? Sai ce mun fito ne sai muka ji zuciyarmu ba wanda take so ta gani sai kai.
Zuciyarmu kuma tana ta shauƙin ganinka, muna ganin inda za ka tashi ya za mu yi da kanmu, kuma kawai sai ka tashi. Kuma sannan sai muka ga sai kawai sai na taho ina kowa ya bazama yanzu ana ni Abu Huraira yanzu gani na zo Banu Najjar, na duba kanguna gaban ƙofa, duk bayanan da iya bayan nan sai da ya da su a gaban Annabi. Ya ce amma yanzu sai na shigo nan sai na ganka ka harɗa ƙafafuwanka, kuma sai kake tambaya ta kake cewa wannan Abu Huraira ne. To shine kawai dai nake maka wannan bayani. Sai manzo Allah ya ce to ɗau takalman nan nawa guda biyu ka fita da su, ka fita da su, duk wanda iga wannan takalman zai shiga aljanna bilahi sabin wala iqabi. Da Allah wa da'irar masana Allah wa ilimin waye ya san wannan ƙofar? Shi sa Shehu Ibrahim ya ce ahabuka ijlal, ya ce wallahi ya Rasulallah. Sai dai ya ce takalman nan fa ga su nan yanzu ana ganin su har yanzu. To sai dai amma abin da ya faru, ai kaga Sidna Abu Huraira da ya fito ga takalma a hannunsa, ma'ana ya riƙe aljannatan Allah gaba ɗaya kenan. Ina tafa da su, duk wanda ya gansu Annabi ya ce ka gaya masa ɗan aljanna ne bilahi sabin wala iqabi. Suna ina fitowa sai ya gamu da Sayyidina Umar, sai ce me ya faru, ina shugaba yake? Sai ce na gamu da shi yana cikin nan, ya ce in fito da takalman nan duk wanda ya gansu dan aljanna ne. Ai Sayyidina Umar da ya daki ƙirjin Abu Huraira sai da ya faɗi, saboda a ran nan an karya iliminsa gaba ɗaya. Yana jin ana inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum ya fa yaqtuluna wa yuqtaluna, a fasa ciki, a yanke kunne, a karya mutum, a kashe shi. Yau manzon Allah ya ce duk ba sai an yi wannan ba, a ga takalmin nan ma ya isa. To shi sa Shehu yake cewa ahabuka ijlala billahi allazi ya rasulullahi, ni tsoron kama nake ji yanzu. To sab yan uwa, duka waɗannan abubuwa wallahi Allah so yake a gansu. Idan mun gansu kuma mi salati da yawa, idan ana wannan salatin hijabai suna yankewa, idan ka zai dinga ganin abin da waninka baya gani, zuciyarka za ta dinga idrakin abin da waninka ba zai gani ba, har ko an tashi alkiyama ba zai ga wannan abin ba. Kuma shi manzan Allah kamar yadda mala'ika Jibril ya faɗa, Muhammadun farqun bainan nas. Shi ne in ka ga mutum ya shiga aljanna to tsakaninsa da annabi ne kyau, in ka gan shi a wuta tsakaninsa da annabi ne bai kyau ba. Don haka wallahi taron nan da muke yi yana da wasu matakai wanda mu kanmu da muke taron nan wani matakin ba za mu riske shi ba, amma dai ala ayi halin mu san cewa mun zo yin mashhadi ne na da'iratul hamdi, mun zo mashhadi ne na halara wacce halarar zatin Allah, wannan rada ta halara take kallo mu. In mun zo nan me za mu yi? Za a yi sha'anin annabi, to me za ku yi wanda Allah yana kallon su? Idan aka juya nan ya ga ana neman yardar annabin, in an yi kishiyarsa ma ya ga yadda annabin ake nema sai ce duk na yadda. Yana da mashahidul aliya, mashhadodi waɗanda billahi la ilaha illa huwa ko an tashi alkiyama ba za a gane wannan ilimin ba sai dai Allah ya ishe ka. Aka ce ga kafirai za su zo su yaƙi ranar Badar mala, ranar Badar ta ishe mu mu riski almashhadul ali na annabi.
Manzan Allah sahabbansa guda nawa ne? Guda 300 ne. 305 ne sahabban annabi. Su 305 ne. Su Abu Jahil sai suka fito da mutum 1000. Da suka zo da mutum 1000, manzo Allah ya sa aka kamo wasu daga cikin fursunoninsu. Ya ce ku nawa ne? Suka ce kullum wata ran mu ci raƙuma 10, wata ran mu ci raƙuma 9. Sai ya ce to ai ku 1000 ne da wani abu ko ba wani abu. To sahabban annabi 300 ne. Gashi ga sayyidina Abubakar a cikin arishu. Sayyidina Abubakar ya gigice, ke yanzu za mu tari mutum 1000, mu 300. Manzan Allah sai ya ɗaga hannu. Yana ɗaga hannu, jikinsa ina kirma, sai rawaninsa ya faɗi baya. Yana cewa Allah kaka hallakar da mu ana. Idan ka hallakar da jama'an nan tawa, to an daina bauta ma a duniya. Lan tu'uba da abadan. To shi yana da wani matsayi da yau mutane ba su riski wannan mukamin ba. Idan yana da buƙata matsakaiciya a gun Allah, to yadda ike so haka Allah zai yi. Amma idan bukatarsa ta yi ƙarfin da so ike yi a kawo ɗauki da gaggawa, to ko mala'iku ba sa gane me Allah yake yi a gurin. Kaga da ya ɗaga hannunsa yana ina addu'a, rawaninsa ya faɗa baya, jijiyoyin jikinsa sun tashi, idansa ya yi ja, na kar ka hallakar da mu a nan. Sai na Abubakar ya ce kawai kallonsa nake yi. Ya ce kawai sai na ga kuma ya kwanta. Ya kwanta akan sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce sai na ɗauka ma kamar bacci yake yi. To can shikenan. To abin da ya faru a nan gurin wallahi shine yake tsinke zuciyar bayin Allah cikin sha'anin annabi. Manzan Allah sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kaga abin nan da ya faru saboda yadda Allah yake kallon sa, malam kawai sai ga Ubangiji yana yin comment akan abin da ya faru. Sai Allah ya ce da annabi, iz tastagisuna rabbakum, ka tuna ya Rasulallah sanda ka ɗaga hannun nan kana addu'a. Na ga fa sanda kake addu'an nan, amma Ubangiji ne fa yake magana, da sai ya ce in tastagisu rabbaka, sai Allah ya ce in za a yi magana da shi sai an girmama ta. Sai ya ce iz tastagisuna rabbakum, ku tuna ya Rasulallah sanda ka ɗaga hannun nan rawanin kama ya faɗi, kana ta roƙo kana cewa in kawo ma ɗauki. Fastajaba lakum, ya ce ya Rasulullah ai kana yin addu'ar ma ansawa nake. To kana ansawa? Ya ce ƙwarai. Sai Allah ya ce istastagisuna rabbakum fastajaba lakum, to na ansa ma, anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Sahabbanka ya Rasulallah su 300, kafirai su 1000. To mu ci gaba. Ana ji? To shikenan sai Ubangiji ya ce ya Rasulallah anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Yanzu ka saurara ya Rasulallah, zan aiko maka mala'iku guda 1000 yanzu. Yanzu zuwa mala'ika 1000 akwai hankalin ɗan adam zai kama wani abu? Eh? Garin Ludu fa Allah ya ce wa ifa ja'alna aliyaha safilaha. Mala'ika ɗaya ne ya kama garin kawai ya kife su. Amma da aka zo gun annabi sai Allah ya ce a ba mala'ika ɗaya zan aiko ba. Aka aiko mala'ika ɗaya ma zai kwashe su Abu Jahil a ɗan yatsan sai musuke su haka ya zubar da su. Sai Allah ya ce a guda 1000 nake so su tafi.
To wannan Qur'ani ne fa, ba jarida ce ta faɗi wannan ko Qur'ani ne. Rabbul Izzati ya ce anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati, mala'ika 1000 zan aiko. Kuma Allah ya ce mala'iku murdafi, wannan yana bin bayan wannan, a jere zan zubo su, ba zan yadda a ɓata ma mun lokaci ko na sakan ɗaya ba, a ce 300 sun zo ana jiran 300 su ƙaraso, ba za a yi haka ba, gaba ɗayansu za su zubo. To shikenan, yanzu a turo ma da mala'iku 1000 ba kuma yayi ba. To sai Allah ya ce dan nuna mana, sai ya ce wa ma ja'alahumullahu illa bushra. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ana ji nukuda ƙarshen nan ita ce saƙon da za mu bayar a tafi da shi. Ubangiji ya ce ka ga mala'ikun nan guda 1000 da na aiko ma da su? Ya ce wallahi ya Rasulallah, ba na aiko ma da su ba ne don su iya taimaka maka, na aiko su ne kawai don ka ji daɗi a ranka, don zuciyarka ta ƙara nutsuwa da shi. Sai Allah ya ce waman nasru illa min indillah, amma taimakonka wallahi mala'iku ba su isa ba, mala'ika bai isa ya taimake ka ba, taimakonka sai ni mahalicci, ni ne zan taimake ka akan kafuran nan. Mala'iku kawai abinda nake so su zo su yi tsaya su ganka, ka gansu, ka ji daɗi a ranka. Kuma sannan ya ce don zuciyarka ya Rasulallah ta sake nutsuwa da wannan. To shikenan. To da Allah yanzu idan an ce zo kai sharhi akan abin da ka ji a haka, ya za ka yi? To shikenan, sai kalma wacce take ta wacce, sai kalma wacce ta fi kowace ban tsoro. Duk abin nan da ya faru, kaga wannan in da wanda yake da ƙarfin zauki daga Allah ba zai gane me ake nufi ba. Wallau ko da azumi ne ake tafsiri aka zo nan gurin, sai dai a wuce mururin kira, amma idrakin nan gun malam sai Allah. To abu mafi tsoro, sai Ubangiji ya ce iz yuhi rabbuka ila mala'ikati, ya Rasulallah, so nake ka tuna yayin da na yi wa mala'iku wahayi, mala'iku ne musu wahayi sanda ya turo su. Da ya ce ba wai na turo su ne kawai su zo su ta yin abin da suke so ba, a'a, na yi musu wahayi, na gaya musu na ce anni ma'akum, ku mala'iku in kun je filin yaƙin Badar, kar ku je ku ta yin abin da ba a gaya muku ba. Idan kun zo za ku haɗu da manzan Allah, to kuna zuwa Allah ya ce ku sani anni ma'akum, la hawla wala quwwata illa billah. Ni ne fa ya kar ku yi komai, anni ma'akum, ni ma ga ina zan taho wajen yaƙin nan. Yana gaya musu haka sai ce fasabbitul ladzina amanu. Saboda haka ƴan uwa, lokacin mu yayi tsarki, ya wajaba wallahi abin da magabatanmu suka riska mu dafe musu dafewa ta gaskiya, kuma abin da duk muke yi mu fuskanci Allah da shi, mu ba annabi da hakika, mu bi shi da gaskiya, kar mu wasa, mu so shi sansa da ƙaunar da za mu yi masa, kar wani abu ya shiga ciki. Irin yadda shehu yake cewa uhibbuka shaksan qabla an tudkhila nada. To saboda haka a ina mana kyakkyawan fata, duk wanda ya hidimta wa annabi Allah zai masa albarka. A ƙarshe ‘yan uwa, a ƙarshe Ga saƙon da zan ba mu a ƙarshe, na faɗa a masallacin can, Nana Asma'u yar Sayyidina Abubakar, an yi sallar isha ta shiga gidan Annabi da daddare, da tana shiga sai yar uwarta Nana Aisha tana sallah. Sai ta tambaye ta, sallar me kike yi? Sai ta nuna mata cewa lokacin wata ne bai da lafiya. Sai ta ce shine nake yin sallar nan. Nana Aisha tana sallah, Nana Asma'u sai ta fita daga ɗakin Nana Aisha ta tafi ɗakin da manzan Allah yake. To tana shiga ɗakin da manzan Allah yake, tana shiga sai ta ji manzan Allah ya tada sallah. Allahu akbar. Sai ta sami gefe sai ta zauna. Da ta sami gefe ta zauna, a gabanta ya fara sallah, a gabanta ya idar. To da ya idar da sallar sai ce, ya Asma'u. Ta ce, labbaika ya Rasulallah. Ke Asma'u, kowa ya ji abin da manzo Allah zai faɗa. Dan Allah kowa ya ji abin da Annabi zai faɗa. Ya ce da Nana Asma'u, ke Asma'u, da labbaika ya Rasulallah. Ya ce, kin ga da na fara sallar nan? Ta ce na'am. Ya ce da ita, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yace duk abin da Allah ya halitta tun daga na farko har na ƙarshe, adadin mutane da aljanu da mala'iku da ƙasa da ƙwari da aljanna da wutar jahannama da komai, kafin na idan da sallar nan wani sikirin ne Allah ya buɗe mun shi, kafin na idar babu ilimin farko da na ƙarshe wanda ban sani ba. Da Allah ne za mu gani a nan? Sai ya ce da ita, aljannatu wan nar, har jahannama tana nan sanda kika shigo, har aljanna ma tana nan. Sai ya ce amma babban magana shine, to kowa ya ji wannan babban magana, tambayar da za a yi muku. Ta ce wace tambaya za a yi mana? Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya mutu, to wannan ko kafiri ai baya musun wannan ilimin ko mutuwa akwai ta. Ka tuna ranar da za a dora ka akan wannan makaran nan, ana wannan ranar kuma kowa tasa tana nan. A nan ne za ka zuciyarka za ta samu sauƙi, wanda duk kake ganin zai sa ka rabu da Allah don wani dalili, in ka tuna wannan rana ka rabu da shi. Manzan Allah ya ce duk wanda in mutu aka sa shi a kabari, mala'iku biyu za su shigo. Idan mala'iku biyun nan suka shigo, za su ce da shi, kai tashi. Mutum sai ya tashi. Hadisi yana nan abu. Manzan Allah zai ce, manzan Allah ya ce da sun tashe ka sai su ce da kai, ma za ta kulu fi hadha rajul? Kai bawan Allah, mutum yana cikin likafani, malam za a tashe shi, sai a ce ma za ta kulu fi hadha rajul? Ka san wannan mutum da ya buɗe idansa sai dan Allah, mutum ya buɗe idansa zai ga sayyidul wujud a gabansa. Manzo Allah ya idan mumini ne sai ya ce, ah, ko yanzu wannan ne ba ku sani ba? Sai haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa tabana. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san yadda zaka yi, ka san yadda za ka san hanyar da zaka bi ka iya ba da wannan ansa. Kar ka shiga layin da zaka kasa cewa komai.
Kar mu shiga layin da za mu kasa wannan tambayar. Manzo Allah ya ce in ya ba su wannan ansar, sai su ce nam salihan, sai su ce ranka ya daɗe, a huta lafiya. Allah ya sa mu iya amsawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.